Amma I miss in ka ga ɗanka ya tasa, kai ni ba wannan naka so gare ka ba, ka dibi ɗaya gidan kirki ko ɗaya wata, ka nemo ta mai tarbiyya, sai ku haɗa. Ka ɗauko ta tana gidan talakawa, ka kawo ta gidan wadata, sai ka ga ta riƙa ka da muhimmanci. Amma ka ɗauko ɗaya gidan wadata kuma gidan wadata, ka yi mata tsata ce kai mi Allah, to walaƙancin mi za ka yi? Ta haɗi ka haɗi, sai ka ga auren yana ta mutuwa far far far, nan da nan an kashe aure, saboda yana ganin ya taka wani matsayi, ita ma ta taka, kuma duk ƙurciyata da hauka. To mu kula da wannan layin. Aure na ta mutuwa, ana cewa ba a gano illar mutuwa aure ba, waɗannan suna daga ciki. Kaga wannan misali, duk mafi yawan waɗannan mawadatan da hake gani suna da wadata mai yawansu ko da sun ka aure matansu, amma mahi yawa za ka ga sun je sun nemi ɗiyan gidan talaka, saboda yana ganin wane ya ba ɗiya ce tarbiyya mai kyau, iya ɗauko ta tana ganin mutuncinta, ta riƙe shi da daraja. To amma yanzu ba wannan layi muke ba. Ka ɗauko ta ko gidan ɗaya talakawa ta tana da tarbiyya, ka kawo ka gyara ta, kai mata kwaskwari mana, tunda kana da wadata, ko ba haka ba? Ka yi mata tuwayi, ka ba ta abu mai kyau ta sha, ta sha, ita ma sai ta yi kyau. Amma matasa ana ta ja, ana ta kakkan musu, suna ganin ma mutane ƙauyawa ba su waye ba. To Allah ya sawa. Matsala aure matsala ta wadda take mai girma, mai muhimmanci, a ba wasa da ita. Shi da kaga mai muktasar na ko mai aqrabul masalik da ya zo wajen kafa'a, wace ta ya kamata ka aura, ita wa ya kamata ta aura, mai muktasar ya ce alkafa'atu addini, alkafa'a addinu. Abinda ake nuhi da kafa'a, tamkakka, shine addini. In ya kasance ke kina da tarbiyya, gidanku an baku tarbiyya ta addini, wancan ba a bashi tarbiyya ta addini ba gidansu, ko shi a shugaban kuɗi na duniya, ke ba tamkarsa ba ce. Dan shi duk abin da addini wuri ne ba addini ba ne. Saboda haka shi aka kula da shi, mu kula da shi. Wane eh yana da addini. Na biyu a bincika yana da harkar yi, eh yana da harkar yi. Me asana sahaci yake yi? Me asana sa bakanike na, ko ba haka ba? Me asana sa ɗinki. Yana da dai abin, yana da lallai iya kawo ta a gida, yana da abin da zai ta yi buga-buga ya samu ya tuwo a ciran nan ka a kwana da yunwa. Wallahi ba shi ɗiyarka kawai, bar ma Allah. Wallahi Allah zai musu mahita. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wallahi wannan faɗa ce ta Allah. Za ka ga mutum gashi bai ma iya ci da kansa. Da zarar an ce ya buɗi mata, an yi kaja-kaja, an yi aure, an ɗaura aure, gobe in ka te gidansa, in ka shiga ɗakin amaryarsa sai ka iske kushin-kushin ga suna an jera. Can ƙurya akwai wata ‘yar duruwa da an kasa da gado da katifa. Nan ga buhuwan shinkafa da manja da kaza da kaza da kaza. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Can da Allah yana da waɗannan, yanzu ga waɗanga. To kaga kai ko tun da ba rago kake ba sai ka tahi tsaye, ka tahi zuwa nema. Allah shi ka ba su, Allah shi ke azurtawa. To Allah ya sa mu kula da wannan ɓangare, saboda yaran da haka gani musamman matasa sun yi nisa, wallahi sun yi nisa, ba su ji. Yajibul inayatu bihi hasba ad-dawabit ash-shar'iyyah lahu, gwargwadon ƙa'idodi na shari'a, fala yutasahalu fihi, ba za a yi sakaci ba, wa fi ijra'ati, wajen gudanar da matsalolin aure ba a sakaci. Wala annal kitaba ismahu sharhu sunna, domin littafin ga suna ne sharhu sunna, ai bayanin sunna fi kulli shay'in, bayanin sunna a cikin dukkanin komai. Wa min zalika masailun nikah, yana daga cikin matsalolin aure. Saboda haka dan albishir din da zai muna, kun san satin da ya wuce mun ɗaya magana kan matsalolin da ke gudana a garin Jega. To da Allah, duk abin da hukuma ta zo da shi na maslahan muna, don Allah mu ba da haɗin kai. Har yanzu an ce mu ƙara wayar da kan mutane.
Waɗannan dokokin da kun ga an ɗauko, to haka za a bin su mataki-mataki. Yanzu ana layi akan matsalolin nan na aure. Kaga mutum wai ya buɗe mata, an ɗauko mota 10 ko 15 ko 20, wai za ana a kai gidan su amarya. A ciko mota da kayan da kasan shago malam. Ko da kuna ganin kamar ba komi na ba, zai kai mu inda wallahi sai iyaye sun yi kuka. Dan yanzu kana da mata biyu, ko ba haka ba? Wagga Allah ya kaddari ta auri wanda adda wadata, an ɗauko mota 10, ko ba haka ba? An ciko da kaya an kawo. Wagga ita ko wanda zai aurenta bai da ƙarhi irin wancan, kaga za ta shiga wani hali, sai ta ce ita ma sai ta samu irin wancan. To mu ba da goyon baya duk dokar da ta hito, in dai bata saba ma shari'a ba, kuma da yake sai an kai ta gaban malamai sun laguda. Don Allah mu ba da goyon baya. Duk abin da za a iyakan cewa na ga kuɗin kai gidan nan can lokacin shari'a shekara 20 da sun ka wuce, sai a ce budurwa 2000, bazaura naira 1000, suna aka kai, sai aka zauna lahiya. Duk abin da za ka yi mata ka bari sai ka ta gidanka ka yi mata. Amma wannan shegantaka bid'a ta ba addini na ba. Mu ba da goyon ba, mun san wasu ba za su ji daɗi ba, matasa yan ƙyalli a ji daɗi ba za su ji daɗi ba. To kun ga iyaye kuna da laifi, wallahi iyaye na da laifi. Duk wanda ya abin ƙwarai a haɗi, Allah ya ji kan alai labaran na mai Kano ji ga haka aka yi mai gaɗesa, aka ɗauko motoci da kaza da kaza, ko da aka taho gida ce mina nan ga aka ce ai shiga gida, ya ce wala ya koma. Duk ya wace matan, ya wace su, kuma wala auren da ba a yi ba ke ne. Ya ce auren ma an wasa. Ba Allah bai kamata a faɗi ba, bai yi abin ƙwarai ba. Wasu iyaye haka suke, to mu gyara. Iyaka a faɗi gaskiya a buga misali. In ka ce ba ka yi, babu mai cilasta ka, la ikraha fi din, amma ka san abin da zaka gaya ma Allah. Saboda haka inda ƙwayan laihin take ga iyaye maza, kuma wasu sun bar ma mata cikin gida suka gudanar da komai. Wallahi duk shegantakan na a tara mota 20, wallahi duk aikin mata na. Ai te ka yi magana abokanka a kawo motoci, a te a cirga kaya malam yadda ka san shago, wai za ana aje a kai. Allah ya sauwaka. To da Allah ya abubuwan nan sun ka taso gadan-gadan, to Allah mu goyi baya. Alkhairi na Allah zai taimake mu duniya da lahira. Allah ka sanya muna albarka. Saboda.